Ya mafaka abin yabo na, labbaika munzali. Ya mafaka abin yabo na, labbaika munzali. Kai jama'a, ku zo ku ji irin wannan kun taɓa ji. Ma'ajin Ubangiji, shalelan Ubangiji, mai aljanai kai suka ji, shukar Ubangiji, aljihun Ubangiji, tsanin Ubangiji, mai neman ka ya gaji, ko Jibrilu can ya ji, murya ta girgiji, ko da ya leƙa kai ya ji, ko da ya zo ai ya gaji, mai kyawu Ubangiji, kal ɗaya ne ba a gwaji, mu a yaban ka ba mu ji, mun tubure ba a gwaji, aya mai aji aji, da kiran ka za mu ji, ziyara muke ta ji, mu ma ka sa mu ji, mu iso mu bar jaji, a Madina za mu ji, ziyara muke biɗa, ka kira mu shugaba.
Ya mai gayya mai zuga, ka fi kowa gayyata, duk matsayin aljanna ka shiga ka fita, kai kadai ne ka zo duniya ka gama lafiya, ma abocin daraja mai shaidar annabta, gidan tausayi mai wanke zukata, mai fasahan harshe, jikinka ne kadai sassan tsafta, tushen arziki sanadin samuwar halitta, babban bawan Allah cikamakin halitta, kai kadai ne shalele sarki na halitta, sannan dalilin sauraron halitta, na daman Allah gaisuwa dole a kawo ta, mai zance da kowane irin halitta, mai fira da wata, mai yawan ibada, mai nuna hanyar kuɓuta, kuma kai ne farkon zuwa a cikin halitta, ka raba kowa ya samu har da makota, duk tafiya in ba naka ba ne dole ne ma a tsaya a huta, duk jiki in ba naka ba ne dole ne ma akwai kwarkwata, mai gidan halara mai magana da Qur'ani, shaidar bayi shaidar Allah mai babban tsani, dan kai Allah yake rantsuwa da bayani, juya duniya yadda kake so komai ka sani, kai ne wanda Allah ya buɗe kan shi ka gani, ka buwa da ubana annabi tintin tintini, balle rayuwa na ai wannan ban bayani. Ya Rasulullahi wa nabiyullahi wa ismatullahi wa ni'matullahi wa abdullahi wa qira'atullahi wa ahsanu khalqillahi wa akram khalqillahi wa safwatullahi wa nabiyullahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi
Ya mafaka abin yabo na, labbaika munzali. Ya mafaka abin yabo na, labbaika munzali. Na ji ana zaton isa, ga isa cikon isa, waye kamar isa? Kai jama'a mu durkusa, kowa ya tankwasa a gaban isar isa, kada rabu kun isa, kai ka isar ake isa, mai isa cikon isa, in ya isar ku an isa, ai saƙon shi ya isa, annabi ba ka yin wasa, ba a maka sa isa, ya akwai tun ba isa, ya masanin cikin kasa, ya sanadin rukun kasa, in ba kai taɓar gasa, annabi mai dubin isa, sa mala'ika ya durkusa a gaban ka sha isa, yayi tambaya ka an amsa, dai da isar ka kun isa, mai tafiya uban nisa, sanya iska fitar isa, ko da ka hau ta kai nisa, kansu iso kai ka isa, sanya wuta ta farfasa, kai kara kana kusa, ai makiyanka za a sa kai ceton ka sha isa, mafaka uban uba.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shamaki hanyar Allah ko ina da ka ratsa, masani na Rabbu kai kadai ka isa. Angon Hausa mai isa ba ka sa isa, gidanka ne kadai ba a kwankwasa. Sa Allah ya sa in ka fasa ya fasa, sanadin zuwan mu kasa, masani na kwaruka wanda suke cikin kasa. In ga ka wallahi ba ma tsoron shiga kasa, ramar ka ta gama duniya mai ciyar da na kasa. Makiyanka ka tace ka mayar da su kasa, kai kadai ne ka iya rayuwa inda babu kasa. Dogo na Allah ana ganin ka durkusa, jikinka ne kadai ba na kasa, sha salati ka riga da ka bunƙasa. Fari aminin Allah ka riga da ka yi nisa, mai gani har nesa mai dawo da nesa kusa. Kuskure sai dai wani ka domin ka fi gabansa, komai aka nema sai an samu, in ga ka ko mutuwa ma ƙaryarsa, domin ka kira gawa ya zo ya durkusa. Kai kadai ne wanda babu rabon wahala a jikinsa, kai kadai ne wanda Allah ya yaba ɗabi'unsa, abin yi maburi mai ceton al'ummarsa, mai mukami ga mulki dole ne ma ƙasa ta yi durkuso a wurinsa. Ya Aminullahi wa sa'adullahi wa saifullahi wa kalimullahi wa hadiyatullahi wa hizbullahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ya mafaka.
Awwal me zana ce, wayyo na haukace, wayyo na susuce, har uku na wuce, kaina ya kwakwace, da ƙaunar fifita ce, Mahamudu ka zarce, a yaban ka na zauce, ko da za na mace, ni dai ɗaha na ce, Mahamudu yanta ce, suturan mu taka ce, almar'u kai ka ce, ma'aman ahabba ce, murke ka yanta ce, ka kirayi har ice, mai gaibu taka ce, kabarin kai za a ce, ga mu nan a tarkace, kiyaman abin kice, lahiran a tantace, mai son ka zai wuce, maƙiyin ka ya ɓace, Allahu za ya ce, shauki me za ka ce, ce aljanna ta kuce, ni kuma sai na ce, Allah me za na ce, ni a bar ni in wuce, fadar mari na ce, gun ɗaha shugaba. Ya mafaka abin yabo na labbai ka Munzali.
Ya mai gidan baiwa, mai rabo ga kowa, arziki ga duniya, dan baiwa, kai kadai ne Allah ya ma baiwa. Sanadin kirkirar duniyan da kiyaman, mai tafin baiwa, gashin ka kadai ke rudar da bawa. Sunan ka ne kadai ko ana sallah ake ansawa, tafiyan ka ne kadai kasa take gani take sharewa, kallon ka ne kadai komai ke durkusawa. Na Khadijatu mai gidan kuɗi, kai ne abin girmamawa. Na Fatimatu mai kyan shiga sa halittu rudewa, jinin ka ne kadai kasa take gani take barewa, fitsarin ka ne sama take gani take ansawa, halittan ka ne kadai in an gani ake dacewa, tufafin ka tafi aljanna daraja da haskawa, hanyar da ka bi in wani ya bi wallahi baya dawowa, mai gidan kowa sa manzanni mikewa, girma ta kare ga wanda Allah ya yi gaisarwa, faɗi muke yi girman ka da daraja babu mai ganowa, mun ji mun gani mun amince sai Mahamudu ko babu rayuwa. La ilaha illallah, ƙarshen ta sunan ka ne ake karasawa, dan kai ne Allah ya shimfiɗa kasa domin ka zo ka yi takawa. Ya Abdullahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi
Ya mafaka abin yabo na labbai ka Munzali. Ya mafaka abin yabo na labbai ka Munzali. Sarki mara kama, Allah mai rama, Allahn da ya sama, roƙo muke yi ma, baitukan su kai sama, sa al'umma su zama salati marashin kama, kaiwa mara kama, makuran mai haɗama, annabin kasai da sama, ahalin ka sa suma, yan gidan shi sa tsuma, har Zahra Ubaduma, shalelan babanta ma, ashabu sha tsuma, bin Allah ba sa zama, jikokin shi sa tsuma, sharifai muka kama, Shakti Tijjani yayi sama, Jilani dan umma, har kuɗibin mu barama, mai bege tamkar zuma, san manzo ya kai sama, babanmu mai tsuma, mai tarin al'umma, mai sawa mutsuma, a yaban mara kama, kullum baka zama, in ka fito kwa an gama, ɗan dajin muna yi ma gaisuwa tari tari.
Sharifi mai raba kayan aiki, Iman Sani mai abun mamaki, baza soyayyen abun shauki, wanke zukata su koma farin ciki da soyayyen Habibu mai jan aiki. Na dajin Allah ya sada mu da ma'aiki, godiya ba za mu daina ba gun iyayenmu masu babban rabo, domin kun so Mahamudu Shayabo. Allah ya bar ku da ɗa mai ba da rabo, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya mafaka abin yabo na labbai ka Munzali. Ya mafaka abin yabo na labbai ka Munzali. Ya annabin yake, in zahiri yake, ya amsa nan take, wai shin mutum yake, in ka ce mutum yake, gashi a gida yake, can ko yaƙi yake, har rabuwa yake, kabarin zuwa yake, lahiran zuwa yake, mafarki shiga yake, kuma baɗini yake, in baɗini yake, ya amsa nan take, na ji har yaƙi yake, arna ya rirriƙe, sai farka su yake, dan ja da shi suke, har rabuwa yake, amsar ina take, shi dai a shi yake, ilmul gaibi yake, manzo ina kake, sai neman ka muke, mai rahama kake, Allah roƙo muke, ganin ɗa so muke, dan mutuwa ake, sai shi ɗewa ake, mu ko yabo muke da kirarin shugaba.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Girgijen bayi dole in yabe ka ba fashi, ka taka dukkan matsayi komai ka san shi. A fara da kai a gama da kai, sharar rashi sha kyawu, kana zaune kana wani keki mai tsananin kyawu, dan abdiga hasken goshi sa sarauta ka riga da ka kure Komai ka riga da kayi, mai kogin kanshi, mai ɗakin rahama, ga kyawun sashi. Dan Abdu sharfa da hijaban Allah mai kanshi, sannan sharfa da hijaban al'arshi. Duk yanda aka ganka ka wuce nan, mai tsananin taushin hannu, mai mayar da tauri yayi laushi. In kai duka ba a ƙara tashi, mata ke taya ka yaƙi dan tsabar nuna kishi. Kowa suke yi ina mai taɓa ka mu taɓa shi, wanda al'arshi ke girgiza dan kiran sunan shi, wanda babu matabo a jikin shi, wanda babu rabon wahala a jikin shi, wanda gaba ɗaya Qur'ani take yabo da godiya a gare shi, wanda annabawa suke ƙaunar al'ummar shi, wanda manzanni suke neman ceton shi, wanda bishiyoyi suke kwaɗayin zama a wurin shi, wanda duk wani halitta muke son ganin shi, wanda idan yayi kira wallahi ko kana cikin kabari ne sai ka ji shi, ana ganin ka farin ciki har abada an same shi, wanda sihiri baya kama shi. Ka ga jiya ka san yau, ka san jiya ka san yau, ka juya jiya ka juya yau, duk matsayi dan Abdi ka wuce shi. Dan Abdi ka ƙara tsaya mani, soyayyen ka ƙara zuba mani, jikina ba ƙarfi ka agaza mani, kirarin da yabo dan Abdi ka ƙara dafa mani, zuciyata ka ƙara wanke mani, ilimin ka ƙara bani. Ya masani na sama da ƙasa, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya mafaka abin yabo na labbai ka munzali, ya mafaka abin yabo na labbai ka munzali. Barra'u ya fito, kai arna ku bar gari, mai yaƙi da mutane har kusan mutum 100, ba kariya ba sulke, bai tirjiya da kyandiri. Ku biyo mu yan uwa, za ku ji yanda ya diri. Labbai ka sha ɗayan ce za ta zo a kan kari, shauƙin yabon ma'aikin nan ne mutan gari. Awwal na annabi mu da yabo muke kari, ya mafaka abin yabo na labbai ka munzali. Kuna labbai ka munzali.